Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV tare da saurare. Farko muhimman kanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja a gobe Asabar a ziyarar aiki da zai kai ƙasashen Kenya, Rwanda da kuma Faransa. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika alƙawuran da ya ɗauka wa jihar Kaduna da kuma yankin arewacin ƙasar nan. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ayyana Injiniya Mustapha Gubio a matsayin wanda zai gaje shi a kujerar gwamnan jihar. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday Okpebholo ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali kan jin daɗin ma'aikata ta hanyar inganta rayuwarsu. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Juma'a 13 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja a gobe Asabar a ziyarar aiki da zai kai ƙasashen Kenya, Rwanda da kuma Faransa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Da yake bayanin yadda tafiyar za ta kasance, Onanuga ya ce ziyarar farko ta shugaban ƙasar za ta kasance ne a ƙasar Faransa. Daga nan kuma zai tafi Nairobi na ƙasar Kenya domin halartar taron Afirka Faransa Summit wanda aka tsara tare da farawa a mako mai zuwa. Taron, wanda shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban Kenya William Ruto suke jagoranta tare, zai mayar da hankali ne kan sauyin makamashi, bunƙasa masana'antu marasa aiki da fetur, sauyin dijital, sake fasalin tsarin kuɗaɗen duniya da kuma matakan yaƙi da sauyin yanayi. Onanuga ya ce halartar Shugaba Bola Tinubu a taron, wanda za a gudanar a ranakun 11 da 12 ga watan Mayu, zai ƙara jaddada ƙudurin Najeriya na ƙarfafa haɗin gwiwar dabaru da ƙasashen Afirka da Jamhuriyar Faransa. Taron mai taken Africa Forward da Africa-Faransa Partnership for Innovation and Growth zai samar da babban dandali ga shugabannin Afirka da takwarorinsu na Faransa domin tattauna muhimman batutuwa da suka shafi nahiyar, ciki har da sauyin tattalin arziki, jurewa sauyin yanayi, bunƙasa ababen more rayuwa, ƙarfafa matasa, ci gaban fasaha da kuma gina zaman lafiya. Bayan kammala taron na Kenya, Tinubu zai tafi Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, domin halartar taron shekara-shekara na Afirka CEO Forum wanda za a gudanar a ranakun 14 zuwa 15 ga watan Mayun nan da muke ciki. Taron na bana mai taken Scale Our Fail wato OFEL shi ne mafi girman taron shugabannin kamfanoni masu zaman kansu na Afirka, masu zuba jari da masu tsara manufofi, inda zai mayar da hankali kan hanzarta sauyin tattalin arziki ta hanyar haɗin kai, haɗa yankuna da ƙara zuba jari tsakanin ƙasashe. Ana gudanar da taron ne tare da haɗin gwiwar International Finance Corporation, kuma zai haɗa sama da manyan shugabanni 2,000 da jagororin ƙasashe domin tattauna dabarun gina masana'antu masu ƙarfi daga ƙasashe. A dukkan tarukan biyu, Shugaba Tinubu zai gabatar da jawabai da za su nuna gyare-gyare da gwamnatinsa take yi domin mayar da Najeriya cibiyar da ta dace domin zuba jari da bunƙasa tattalin arziki. Haka kuma zai yi ganawa da manyan shugabannin ƙasashe wato shugabannin kasuwanci na duniya da na Afirka. Shugaba Tinubu zai tafi tare da wasu ministoci da manyan mataimakansa, kuma ana sanya ran zai dawo gida Najeriya bayan kammala taron na Rwanda.
A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika alƙawuran da ya ɗaukar wa jihar Kaduna da kuma yankin arewacin Najeriya. Uba Sani ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar fadar shugaban ƙasa da ke rangadin yankin arewa maso yammacin ƙasar nan a ranar Alhamis. Uba Sani ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar, inda ya ce babu wani shugaban Najeriya da ya taimaka wa yankin arewacin ƙasar nan kamar yadda shugaba Bola Tinubu ya yi bayan hawansa kan karagar mulki. Ya ce matakan da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ke ɗauka sun taimaka wajen rage matsalar tsaro a jihar Kaduna tare da inganta muhimman ayyukan more rayuwa. Uba Sani ya bayyana cewa ya tuna lokacin da shugaba Tinubu ya ziyarci wato Birnin Gwari a ranar 12 ga watan Disamban shekarar 2022 a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, inda ya bayyana aniyarsa ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da yankin ke fama da shi, inda kuma aka kawo ƙarshen matsalar bayan hawansa, wanda hakan ya dawo da harkokin kasuwanci, noma da kuma zirga-zirga da kuma tattalin arziki a Birnin Gwari. Uba Sani ya kuma ce Tinubu ya taka rawar gani a fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya, ya ce hakan zai taimaka masa a zaɓen 2027 da ke tafe. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ayyana Injiniya Mustapha Gubio a matsayin wanda zai gaje shi a kujerar gwamnan jihar ƙarƙashin jam'iyyar APC a yayin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Zulum ya bayyana hakan ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Alhamis a lokacin da ya gabatar da ɗan takarar ga mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima. Zulum ya ce ya tsayar da ɗan takarar ne bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Mai magana da yawun Zulum, Dauda Iliya, ya ce jam'iyyar APC a jihar tuni ta amince da Mustapha Gubio a matsayin ɗan takarar gwamna a zaɓe mai zuwa. Zulum ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa abin da ya bayyana a matsayin shugabanci na gaskiya da kuma iya jagoranci. Zulum ya kuma amince da goyon bayan mataimakin shugaban ƙasar wajen ƙarfafa haɗin kan jam'iyyar a jihar da kuma goyon bayansa ga ɗan takarar. Haka zalika ya kuma yaba wa shugabannin jam'iyyar APC a dukkan matakai, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da kuma al'ummar jihar bisa goyon bayansu da addu'o'i da kuma tsayawarsu tsayin daka, wanda ya ce shi ne ya share fagen fitowar Gubio. Daga cikin waɗanda suka halarci wajen wato gabatar da ɗan takarar sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Sanata Maina Ma'aji Ali wato Ma'aji Lawan, mataimakin gwamna Honorable Umar Usman Kadafur, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Honorable Ali Bukar Darori da Sanata Muhammad Tahir Monguno. Sauran sun haɗa da Sanata Muhammad Ali Ndume da Sanata Kaka Shehu Lawan da shugaban majalisar dokokin jihar ta Borno Honorable Abdulkarim Lawan da ministan noma Honorable Abubakar Kyari da Honorable Abdulkadir da kuma Honorable Muktar Betara Aliyu. Masu kallon mu duka-duka wato labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Albishirinku jama'a, ina gabatar muku da shahararren man girkinmu mai daɗin ɗanɗano da ƙarin lafiya. Idan aka ce muku Alrayyan Vegetable Oil, to magana ta ƙare, domin shine na farko kuma shine na ƙarshe in dai a wajen girki ne. Na gamsu da shi, na yarda da shi, sannan ina matuƙar jin daɗin amfani da shi. Sannan ƙarin daɗawa, daɗi, ɗanɗano, ƙamshi, ƙarin lafiya, sai man girkin Alrayan Vegetable Oil. Muna da mazubi wanda yake ɗaukan lita 25, akwai mai ɗaukan lita 10, sannan muna da lita 5. Na san kuna da tambaya, to kar ku samu damuwa, a duk inda kuke za ku samu Alrayan Vegetable Oil. Shi ne namba ɗaya, shi ne na ƙarshe, shi ya fi dacewa da lafiyan jikinku. Na gode.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Kano sun saya Gwamna Abba Kabir Yusuf fam ɗin sake tsayawa takara. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya miƙa wa Gwamna Abba fam ɗin a yayin wani taron masu ruwa da tsaki a ranar Alhamis. Sayen fam ɗin dai ya zama alamar karɓuwar Gwamna Abba a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a jihar Kano. Masu ruwa da tsakin su kuma amince da shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya tilo a jam'iyyar. Jam'iyyar APC ta ce ta amince da takarar shugaban ƙasa da Gwamna Abba ba tare da hamayya ba. Bayan Rabi'u Suleiman Bichi ya ayyana ƙudurin tsayawa takarar gwamnan Kano a yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da aka gudanar a gidan gwamnatin Kano. Ya ce a maimakon haka jam'iyyar ta amince da yin sulhu tsakanin masu neman takara domin tabbatar da adalci da daƙile ruɗani a cikin jam'iyyar. Da yake miƙa fam ɗin ga gwamnan, Dr. Abdullahi Ganduje ya ce shugabannin jam'iyyar sun amince da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sake tsayawa a wa'adi na biyu. Da yake jawabi, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, ya ce tun da farko jam'iyyar ta shirya sayawa Shugaba Bola Tinubu fam ɗin sake tsayawa takara domin nuna goyon baya, inda ya ce sai dai an riga su. A nan kuma gwamnan jihar Edo Sanata Monday Okpebholo ya ce kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin gwamnatinsa da ma'aikata ya sanya gwamnatin ta ci gaba da mayar da hankali kan ci gaban su. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a lokacin da yake jawabi a bikin ranar ma'aikata ta shekarar 2026, inda ya bayyana cewa jin daɗin ma'aikata ya kasance babban fifiko da gwamnatinsa ta sanya a gaba tun bayan hawansa kan karagar mulkin jihar. Ya ce gwamnatinsa ta ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa Naira 75,000, sannan ta ci gaba da biyan wato albashin watanni 13 da kuma tabbatar da biyan albashi cikin gaggawa. Gwamnan ya ƙara da cewa bisa ƙoƙarin ma'aikata na yau da kullum ya sanya jihar ta ci gaba, musamman malaman makarantu, ma'aikatan lafiya, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa da jami'an tsaro, inda ya bayyana su a matsayin ƙashin bayan ci gaban jihar ta Edo. Gwamnan ya kuma yaba wa shugabannin ƙwadago bisa yadda suke ƙulla kyakkyawar alaƙa da gwamnati da bayar da haɗin kai. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta saki Naira biliyan 1 domin biyan basussukan albashi a Jami'ar Ambrose Alli da kuma wata Naira biliyan 1 domin biyan 'yan fansho a ƙananan hukumomin jihar. A cewarsa, sama da ma'aikata 10,000 ne aka ɗauka aiki a ƙarƙashin gwamnatinsa, waɗanda suka haɗa da malaman makaranta 5,000, ma'aikatan kiwon lafiya 1,300 da kuma 'yan banga 200 da wato 2,500. Ya kuma ce gwamnatinsa ta inganta cibiyar horas da ƙananan hukumomi ta Ofako Edo, inda yawan masu rajista ya ƙaru. Har ila yau gwamnan ya ce gwamnatinsa ta ƙaddamar da shirin bayar da lamuni na Naira biliyan 1 ga wato mara ruwa ga 'yan kasuwa domin bunƙasa harkokin kasuwanci da tattalin arziki. Dangane da batun tsaro kuwa, gwamnan ya ce wato kashe-kashen da ke da alaƙa da 'yan ƙungiyar asiri ya ragu matuƙa saboda matakan da aka ɗauka. Ya ce waɗannan nasarori sun samu ne ta hanyar gyare-gyaren tattalin arziki na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin sabunta fata na Renewal Hope. Gwamnan ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da yin aiki tare da ma'aikata cikin mutunta juna. A nan ma gwamnan jihar Ekiti Biodun Oyebanji ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ɗauki ma'aikata aƙalla 10,000 aiki a sassa daban-daban na jihar a cikin shekaru 3.5 da suka gabata. Oyebanji ya kuma ce a cikin lokacin jimillar ma'aikata 37,019 ne suka samu ƙarin girma, yayin da aka canza wa manyan ma'aikata 1,993 wuraren aiki a sassa daban-daban. Gwamnan ya bayyana hakan ne a taron da gwamnatin jihar ta shirya bisa zagayowar ranar ma'aikata ta duniya wanda aka gudanar a yau Juma'a, wanda dubban ma'aikata ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya reshen jihar, bisa jagorancin Kolapo Olatunji wato Olatunde da ƙungiyar 'yan kasuwa ƙarƙashin jagorancin Dr. Omotola Farotimi. Ya gode wa ma'aikatan bisa ziyarar haɗin kai da suka kai ofishinsa a jiya Alhamis, inda ya ce saboda haka ne suka jajirce wajen ganin sun ci gaba da kyautata rayuwar ma'aikata ta hanyar biyan su albashi, alawus-alawus da fansho da kuma garatuti a kan lokaci. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ɗauki malamai 4,253 a ƙaramar wato a hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta SUBEB, tare kuma da ɗaukar wasu ma'aikata 1,217 waɗanda ba na koyarwa ba da aka ɗauka domin tallafawa tsarin ilimi. Haka zalika ya ce an ɗauki ma'aikata 1,461 a ma'aikatun gwamnati, yayin da wasu 90 wato 972 kuma aka ɗauke su a cikin hukumar yi wa ƙananan hukumomi aiki. Dangane da ƙarancin ma'aikata a fannin kiwon lafiya kuwa, ya ce an ɗauki ma'aikatan lafiya 1,396, yayin da aka ɗauki 489 ta hannun hukumar kula da asibitoci da kuma asibitin koyarwa na jami'ar jihar da sauran wasu wato ayyuka a ɓangarorin gwamnatinsa waɗanda da kuma ci gaba da ɗaukar ma'aikata a faɗin jihar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran wato daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Bashir Muhammad nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.